Ka shiga hannun ƙarshen rayuwarka kenan, me yasa kake son wasa da rayuwarka?
Kada ka so rayuwarka da yawa. Domin duk sanka da rayuwarka wata ran sai ka rasa ta.
Ni dai abin da nake so da kai, idan wata matsala ce gare ka, ka gaya min zan taimake ka.
Rike ni da zance ba shi zai sa ku iya kama ni ba. Kawai ku bani kuɗi.
Ina kake so a kawo ma kuɗin?
Kai kuma fa?
Arjun Kanna, hukumar yaƙi da ta'addanci. Ni zan kawo ma kuɗin, ina zan same ka?
Da fara ka sa kuɗin a cikin jaka tukunna. Sannan kada ku sanya na'urar bin diddigi a cikin jakar. Kuma kada ka zo tare da wani jami'i. Kai kaɗai nake so ka zo. Muddin kuɗaɗen nan ba su shigo hannuna ba, ba wanda zai san yadda za a kashe wannan bom ɗin. Ka zo makarantar Le Norman nan da minti 10.
Kai ne Mr. Arjun Khanna?
Fada ni ne.
To ga wannan saƙon, ina ganin naka ne. Da safiyar yau wani mutum ya zo ya bari. Ya ce lallai za ka zo ka karɓa.
Amma shin kaga fuskarsa?
Ban gani ba, ya kasance yana sanye da hular kwano, kuma da alamun yana matuƙar sauri.
Hello?
Mr. Khanna.
Kana magana da shi.
Shiga cikin mota, ka fito ta babban ƙofar coci ka yi hagu. Kana hawa babban titi ka sake hagu. Za ka iski titin mota ɗaya, ka ci gaba da tafiya.
Wannan ba ƙaramin shege ba ne. Vikas, zan kira ka da wannan wayar, lambar ta zo wayarka. Nan gaba idan mutumin ya ƙara kira, ku bi diddigin layin wayar zuwa inda yake kusa da ni. Bari in ɗauki wannan motar.
Shin ka ga allon sanarwa?
Eh.
To ka yi dama a daidai nan. Idan kai tafiyar rabin kilomita za ka ga allon sanarwar tsallakawar dabbobi. Sai ka shiga kwanar hagu.
Hello Vikas.
Yalla bai, mun bi diddigin layin.
A daidai ina yake?
Unguwar Alexander, akurkin dabbobi na 57.
Ku je ku ritsa shi ku kamo shi a raye, zan riƙe shi da magana a nan.
To mazaje, kowa ya shiga mota, mu motsa, mu motsa.
Sanarwar tsallakawar dabbobi. Yawa na ga gurin, gashi nan yana shiga.
Yanzu ka yi dama.
Halo? Ban ga allon alamar gonar Richard ɗin ba fa.
Baka mai da hankali ka lura ba ne. Ina ga zan kashe wayar saboda ka samu hankalinka.
Eh yawa na gani, na gani.
Mu 'yan sanda ne.
Mun kewaye ka ta ko'ina, saboda haka ka ba mu haɗin kai ta yadda ba wanda zai raunata. Baka da wata hanya ta tsira. Kada ka
Kada fa kai kuskuren shiga wata kwana. Hakan zai zama ma matsala. Kana wuce allon alama ka tsaya.
Vikas, wannan mutum yana kallon fim ɗin Turai sosai. Mugun ƙwaro ne.
Yanzu kuma sai me zan yi? Fito daga cikin mota.
Ka ƙarasa, za ka iso bakin ruwa.
Eh, ƙwarai, ƙwarai, na iso.
A ƙarƙashin wata bishiya za ka ga akwatin ruwa mai ruwan ɗorawa. Ka samu? Zuba kuɗin a ciki. Yanzu ka jefa akwatin a cikin ruwan. Na ce ka jefa akwatin a cikin ruwan, ka juya ka yi tafiyarka.
Ina kira ga duk wasu jami'ai da suke wannan yanki da su bani hankulansu. A datse hanyoyi manya da ƙanana, kowane abin hawa ya zo wucewa a bincike shi.
Mu matakan tsaro ne, ka miƙa kanka ga hukuma ko kuma mu buɗe wuta. An yi maka kashedi, ka dakata ko kuma mu buɗe wuta. Wannan shi ne kashedin mu a gare ka na ƙarshe.
Kowa ya ankara, a datse duka hanyoyi. Zan maimaita, a datse duka hanyoyi.